Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 144. Lion yana tsaye a bayansu yana kare musu kallo. Yatsa ɗaya ya ɗora mata a saman bakinsa alamar ta yi shiru. Ba musu ta yi shiru duk da tsananin tsorace take, amma ba za ta iya ƙin maganarsa ba. Dole ta haɗiye ta danne. Nufarta maza biyu suka yi da nufin su kama ta wa ogansu, sai kallon Lion take yi babu ko kyafta. Bai yi ko motsi ba, yana tsaye yana kare musu kallo. Ganin ta zuba waje guda idanu ne ya saka su juya da sauri don su ga me take kallo. Ganin cikakken gwarzon namiji a tsaye ya sa suka juya da kyau don su tabbatar da wa da idanunsu abin da suke kallo. Kallon ogan nasa suka yi, shi ma cikin sauri ya juya don ya ga me suke kalla. Ganin Lion ba ƙaramin razana su yayi ba, amma saboda su ba su lissafin faɗuwa a rayuwarsu. Sai ogan ya basar kirjinsa na dukan uku uku ya ce, "To me dan kun ga wannan za ku tsorata? Daga gani ma ka san daduranta ne, baka gan shi bature ba ne, mayun mata ne kenan. Kada ku ji komai, ai an ce Turawa ba su da quality saboda fararen fata an ce su ba su da quality. Ku ci mun ubansa, ni kuma bari na buɗe mata aiki don a hannu nake. Da gani ma na san ɗan iskanta ne. Tunda gida ɗaya suke kuma babu kowa a cikin gidan, ko kun san ba zai ga irin wannan ya bari ba. Har na fara lissafin yanzu zan yi mace na 20 cif cif fyaɗe kenan. Na kusa cika na 20 ɗin nan, na kusa kamo oga, amma yanzu wannan bata cikin lissafi don na san ya riga ya gama da ita. Har yanzu da a 19 nake." Yana surutu yana wani haɗa zufa, daga gani a tsorace yake. Shi kuma Lion tamkar ya ji me suka ce, dan da Hausa suka yi maganan ba English ba. Kamar ya ji su ya tsare ta da idanu yana kallon kayan da aka ce ya gani bai ƙyale ba. From head to toe yake kare mata kallo. Lokaci guda dai ya ji wani bacin rai ya turnuƙe shi. Tunda yake da ita bai taba karewa surar jikinta kallo ba sai yau. Tsab ya kalle ta kafin ya maido da kallonsa kansu. Ganin suna ƙoƙarin kama ta ne yasa ya yi mata alama da hannu akan ta zo. Da gudu ta watsa ta nufe shi. Tana zuwa kuma saman faffadar kirjinsa ta faɗa tana sakin kuka. Jikinta sai rawa yake yi, ta tsorata. Juyawa ogan nasu yana faɗin, "Ai na gaya muku wallahi daduranta ne. Idan ba haka ba me ya haɗa ta da shi? Ba gashi ta rungume shi ba? Da Waziddin da matarsa dai ba su da ƴan uwa. To a ina ta samo wannan baturen kuma? Ni ku je ku kamo min da ita dala, sauri nake yi, shi kuma ku tura shi inda ba a dawowa. Rashin sani ya fi dare duhu." Da gudu suka nufe shi su kamo ta. Ƙara ƙanƙame shi gam ta yi tana ƙara sakin kuka. Wani mara kunya daga cikinsu ne ya sanya hannu zai fusgo ta daga jikin Lion. Carab ya cafke hannun nasa tare da murɗe shi baya kafin ya sanya kafa ya kwashe kafafunsa ya faɗi ƙasa. A hankali ya ce, "Sake ni ki koma mota ki zauna." Sakin nasu ta da gudu ta juya ta nufin motar. Wani katon itace ogan nasu ya ɗauka ya harbe ta da shi. Sai kanta ya same ta. Ihu ta fasa kafin ta faɗi ƙasa a cikin ciyayi. Shi kuma Lion yana ƙoƙarin murɗewa wa'annan da suka zo kama ta ɗin wuya. Bai damu da ogan ya harbe ta ta faɗi ba, kuma bai juya ya kalle ta ba, bai bi ta kanta ba. Jibgan wa'annan kawai yake kamar an aiko sa. A taƙaice dai sai da ya kashe su ta sai rage daga shi sai ogan. Yana ƙoƙarin guduwa ogan nasu ya damƙo wuyarsa ta baya tare da kwashe kafafunsa ya zube ƙasa. Babu tausayi ba imani haka ya kama hannun ogan nasu ya kakkarye kamar ba lafiya. Sannan ya kama kafarsa ta dama ita ma ya karya ta kafin nan ya zauna a saman dutsen da Ramsha ta zauna. Cikin harshen Turanci ya tambaye shi ina ogansu baki ɗaya yake. Sai ihu yake babu bakin magana. Pistol gun nasa ya fitar ya saka mishi a daidai saitin ido ya sake maimaita mishi tambayar da ya yi mishi. Yau shine karo na farko da Lion ya maimaita magana. Cikin bakar azaba ya amsa mishi da Hausa akan shi baya jin Turanci. Ciro wayarsa yayi ya ɗauki fuskar mutumin hoto kafin nan ya harbe shi da bindigar hannunsa a daidai tsakiyar goshinsa. Sannan ya miƙe ya nufi inda take kwance kamar gawa. Tsuguna yayi a kusa da ita, ta yi kwanciya rubda ciki. Remote ɗin motar tasu ya fitar tare da danna kujerar motar ta kwanta. A hankali ya miƙe tare da sabarta a saman kafaɗarsa zuwa filin motar. Yana zuwa ya buɗe, already kujerar ta kwanta. Kwantar da ita ya tare da rufe ƙofar ya koma ta ɗayan ɓangaren ya shiga. Dan baya kaɗan yayi da kujerarsa yadda zai dawo daidai da saitin kan nata. Hijabin jikinta ya fara cirewa. Buguwa ce ta yi daga ta ciki, ta waje bata ji ciwo ba. Saman kujerar baya ya ɗaura hijabin kafin ya zuba mata idanu yana kallon ta. Hannu ya sa ya tattara gashinta ya dawo da shi ta gaba don ya ga ta ina ta bugu ɗin. Ciwo a cikin kai babbar musiba ce, akwai azaba. Hannu ya kai saman wajen da itacen ya taɓa ta, wajen ta ɗan kumbura. Shiru ya ɗan yi kamar mai wani tunani, can kuma sai ya saki gashin nata tare da mayar da shi baya. Fuskar ta yi fayo da ita kamar mara lafiya. Wayarsa ce ta fara ƙara. His Excellency ne yake kiran shi. Ɗauka yayi tare da koma ya jingina bayansa da jikin motar. Suna magana akan 'yan sandar da ya buƙata. Sun je gidan kuma baya nan. Lumshe idanunsa ya yi kafin ya sake waro su a hankali. A hankali ya ce su yi aikinsu kawai, ba sai lallai idan yana nan ba ai. Su kwashe gawarwakin su fita da su. Shi ya fita ne amma yanzu zai dawo. Kuma dama baya son haɗuwa da kowa, don haka kafin ya dawo su kwashe komai tas. Daga haka suka yi sallama da shi ya katse kiran ya ajiye wayar a gefe. Da ne ajiye zuciya ta sauke lokacin da ya ɗauka gorar ruwa shafa mata a fuskanta. Zuba mata idanuwansa yana kallon yadda take motsa a hankali tana son farkawa. Miƙa ta yi sosai tare da juya, saura kaɗan ta faɗi ƙasa ya tare ta da hannu ɗaya. Bata san cewa ba a saman bed take ba, saman kujera ne. A hankali ta waro idanunta kai tsaye sai cikin idanunsa. Da sauri ta mayar da su ta datse gam, don har gobe tsoron ganin cikin ƙwayar idanunsa take.
Walƙiya da wurgin hadari ne suka fara wanzuwa a sararin samaniya. Kunna mota ta yayi suka nufa hanyar da suka bi suka zo. Wani katafaren supermarket suka nufa. Kayan drinks ya saya da su fruits sai kwai. Ita kuma ya ce ta ɗauki abin da take so. Kayan sakawa ya ɗauka, wandunan jeans da sauransu. Sai wasu high heels guda biyu da ta ɗauka. Ganin irin man wanke kansa ya sa ta ɗauka mishi har guda biyu. Shi kuma bai gani ba don bai je wajen ba. Bata san cewa mayukan da ta ɗauka masu uban tsada ba ne, kashi har guda uku ta kwasa abinta. Tambayar su yayi za su karɓi dollars, ya suka amsa mishi da shi. Bata kiɗin motar ya akan ta je ta ɗauko kuɗi a cikin mota. Har ta nufi waje ko me ya tuna sai ya ce ta dawo. Karɓar kiɗin yayi ya tafi da kansa. Jim kaɗan ya dawo tana tsaye a wajen. Lissafi suka buga mishi ya ƙirga ya ba su. Ma'aikatan wajen ne suka kwasa musu kayan zuwa cikin mota. Ba ɓata lokaci suka shiga suka bar wajen. Suna fita wajen motar Hajiyar Daɗi na danno kai ita da Jahan sun zo sayayya. Kuma sun yi babbar saɓani da su Layin da yake dukkansu baƙaƙen gilas ne da motar tasu kamar wasu marasa gaskiya. Sannan ita Jahan tana gidan baya suna hira da wata yarinya sabuwar zuwa da kuma Adiva. Sun baro Maryam a gida. Aisha kuma shiru har yanzu ba su sake jin ɗuriyarta ba. Gida Layin ya nufa, amma kafin nan sai da ya tsaya ya sayi jarkar man fetur guda don su kunna injin. Hadari ne sosai ya taso kafin su isa gida. Lokacin da suka isa ta sauka ta buɗe mishi gate har an fara yayyafin ruwa. Yana shigo da motar ruwan saman take ce kamar da bakin ƙwarya. Tsalle ta buga tare da nufar wajen kwano inda ruwa ke zuba sosai ta tsaya sai murna take yi. Sarkin son ruwa ta manta ma bata kulle gate ɗin ba. Zuba mata idanu yana kallon ikon Allah. Sai shegen son shiga ruwa. Wannan ma ya ga akwai pool a gidan nasu. Idan ninkaya take so ta shiga mana, amma ita ba haka take so ba. Ta fi so ne ta ga ruwan sama na zubo mata daga kanta har zuwa ƙasa. Sosai ya tsare ta da ido, ba ƙaramin burge shi kuma ta yi ba. Yadda take juya a cikin ruwan kowa ya ganta sai ya sake waiga ya kalla. Minti 30 yana cikin mota ita kuma tana cikin ruwa. Da ya ga ruwan bashi da niyyar tsagaitawa ga kuma mattress sun bari a sama da wuya idan bai jike ba ma. Kuma yana son zuwa ya kunna injin don ya sanya su Maltina a fridge su yi sanyi ya sha. Yana jin yunwa. Hakan ya sa buɗe ƙofar motar kawai ya fito. A rumfar parking space ɗin ya tsaya yana ƙare mata kallo. Wato ita fa ko kwana ruwan saman zai ita ma za ta iya kwana cikinsa. Kwata-kwata ba ta wani tunanin illar hakan. Da hannu ya yi mata nuni da ta wuce cikin gida. Oke da amsa tare da juyawa da sauri za ta bar wajen. Santsi ne ya ɗebe ta ta yi baya ta faɗi ƙasa. Saboda ta juya da sauri dan ta tafi. Tiles ɗin kuma akwai ruwa sosai ga cikin ta da ruwa. Ga ruwan kuma yana zuba. Zaman yan bori ta yi a ƙasan ta kasa miƙewa. Da farko kamar ba zai kula ta ba zai wuce, sai ya tuna an jima akwai inda zai je da ita. Dole ya tabbatar tana lafiya kafin lokacin. Tuna hakan yasa ya juyo ya miƙa mata hannunsa akan ta kama ta miƙe. Ba musu ta kama sai dai ta kasa miƙewa saboda ba ƙarya ta bugu. Zafi take ji. Ganin haka ya sa shi ya kama hannun nata ya fusgo ta da ƙarfi ta miƙe tare da faɗa a ƙirjinsa. Ga ruwa na zuba kamar ba gobe. Yar ƙara ta saki don kuwa fisgotan da ya yi ya yi mata zafi, hannunta ya yi mata zafi, sannan kuma mazaunanta da ta bugu suna mata zafi. Zuba mata idanu ya yi ga sanyin ruwan saman na ratsa shi. Kallon bakinta ya yi ba ƙaramin kyau suka yi mishi ba. Ƙoƙarin raba jikinsa da nata ya yi don ya je ya zuba mai a injin ya tayar. Cikin sauri ta kankame shi tana faɗin, "Wallahi ya sai ba zan iya takawa ba, Allah na bugu sosai." Sake yadda Asif yake magana idan iya shegensa sun motsa. Haka ta yi magana ita ma tana yi tana turo baki. Asif ya gama koya mata tsiyarsa har cikin ransa ya ji wannan maganan da ta yi. Lumshe idanunsa yana mai ɗaga kansa sama, ruwa yana sauka a saman fuskansa. Ɗaga kai ɗin nan da ya yi wannan ƙashin na wuyar maza nasa ta bayyana. Tsabar rashin ji irin nata bata yi tunanin me zai je ya zo ba sai ta kai hannu ta taɓa ƙashin. Ga bala'in tsoronsa kuma kamar zai kashe ta, amma sai uban rashin ji cike da kanta. Da sauri ya sauko da kan nasa ƙasa tare da sauke kallonsa a saman fuskanta. Nan take ta yi tanare da idanunta. Jikinta ya fara rawa, ta fara nadamar hakan da ta yi. Kullum sai ta yi laifi take fara da na sani. Lokacin da za ta yi bata da na sani har sai ta yi. Ya ma rasa wani irin hukunci zai yi mata. Baya son ya taɓa lafiyar jikinta. Dan an jima da daddare akwai inda za su je. Kuma wannan waje ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya sa ran dole zai samu wanda yake nema a wajen. To wani hukunci zai yi mata ta ji ba daɗi sosai ba tare da ya taɓa lafiyarta ba? Ya tambayi kansa. Tsare ta da ido yayi can zuciyarsa tana mishi da abin da ya faru ranar da ya taɓa ƙirjinta. Abin ya yi mata ciwo sosai har ta kira Anaya a waya don ta gaya mata. Har kuka sai da ta yi. Tuna haka ne yasa ya sa hannun shi ɗaya ya matso da ita jikinsa sosai. Har lokacin ruwan saman bai tsagaita ba ko kaɗan. Ɗaya hannunsa ya sanya ya gangaro da wuyar rigarta zuwa ƙasan ƙirjinta. Nan take sunansa ya bayyana. Gashi da ruwa ya jiƙa zanen sai suka ƙara fitowa ɓaro-ɓaro. Kankame shi tayi tana ɓuya ƙirjinta a cikin ƙirjinsa. Ba za ta iya guduwa ba don ba ƙarya ta bugu. Da ƙarfi ya ɗan raba jikinsu tare da sanya hannunsa ɗaya ya damƙi ƙirjin nata guda ɗaya. Ihu ta kurma mishi, shi ma da sauri ya sake ta. Rintsa idanunta ta yi ta saki kuka mai tsuma zuciya. Ba abin da ta tsana a rayuwarta irin a kalla mata ƙirjinta. Bare kuma taɓawa. Ji ta kamar ta tsinke shi da mari sai dai ya kashe ta idan zai kashe ta, mugu kawai. Shi kuma ba zai iya shiga cikin gida ya bar ta a nan ba saboda lafiyarta dan fitar da za su yi. Dole aka yi saɓe ta a kafaɗarsa tana kuka ya wuce da ita. Yau idan ranta ya yi dubu to ya ɓaci. Kuka take yi ba kaɗan ba. A tsakiyar falo ya sauke ta tare da komawa waje ya fito da fetur ɗin zuwa wajen injin. Zubawa ya yi tare da Tayarwa sun yi sa'a ba abin da ya sami injin. Bayan ya kunna wuta ya zo ne ya wuce ciki. Yadda ya bata haka ya dawo ya same ta. Alamar abin ya yi mata ciwo. Sai kuka take, ko kallon inda take bai yi ba, ya haura sama abinsa. Ya ji daɗi da ya ƙona mata rai ba tare da ya taɓa lafiyar jikinta ba. Zaman dirshan ta yi a wajen tana kuka, tana jin Allah ya isanta a cikin zuciyarta. A ɓangaren gidan Hajiyar Daɗi kuwa, bayan sun dawo daga supermarket sun sha sayayya ba ƙarya. Jihan sai murna take yi. A hankali Hajiya ta turo ƙofa ta shigo cikin ɗakin nasu. Daga ɗan bakin ƙofa ta tsaya tana faɗin, "Jihan." "Na'am Mommy," ta amsa tana miƙewa zaune. "Ki shirya ki tsantsara kwalliya mai shegen kyau, kina da baƙo." Murmushi ta saki ita da bata murmushi a baya. "To Mommy, wani irin kaya zan sa?" Shiru Hajiya ta ɗanyi kafin ta ce, "Baƙon na musamman ne. Ɗaya ne daga cikin jigo na wannan gida. Kusan zan ce miki shi ya kafa mu da har muka kai zuwa yanzu. Ya nuna ra'ayinsa akan ki sosai, da haka ki saka short zuwa gwiwa da kuma riga mai ƙaramin hannu ma it's okay." Da fara'a ta amsa da to tare da miƙiya ta shige toilet. Ita kuma Hajiyar Daɗi ta nufi waje. Maryam da Adiba duk suna baje a saman gado sun yi ɗaiɗai, daga su sai guntayen wando zuwa cinya da 'yan riga da bata wuce cibiya ba. Sai taunar cingom suke yi. Wanka ta yi ta fito ta shirya kamar yadda suka yi da Hajiya. Sai murmushi su Adiba suke suna yaba kyan da ta yi. Wayar Adiba ta ɗauka tare da nufar waje. Sai sheƙi gashin kanta yake, ya sha gyara sosai a fitar da suka yi ɗazun. Ta yi kyau kan ba ƙarya. Ofis ɗin Hajiya ta nufa. Sai murmushi take, ba sallama ta afka ciki. Hajiya na zaune a saman dan ƙarya lallausan kujerarta. Ga sanyin AC na buganta. Hamshakiya mandiya sai wani washe baki take ta ga ruwan kuɗi. Ganin Jihan ɗin ya sa ta ƙara washe baki tana faɗin, "Jihan, ga alhajin da yake buƙatar ki. Ya ce ma tafiya za ku yi da shi, sai jibi zai dawo da ke." Ba musu ta amsa da "Okay Mommy" tare da juyawa ta kai kallon ta kansa. Wani irin bugu gabanta ya ba da. Zaro idanun nasa ta yi tana kallon shi da mamaki. Ko mutuwa ta yi ta dawo ba za ta manta da wannan fuska ta ba a rayuwarta. Ganin face ɗin nasa kuma ya sa ta tuna da wace ce ita, me ya kawo ta gidan, menene yake faruwa. Addu'a da iyayenta suke mata ne ya yi sanadiyar dawowar ta cikin hayyacinta, amma ita bata sani ba, bata kuma nuna musu ta dawo cikin hayyacin nata ba. Sai ta ce to su je, ta shirya. Magani Hajiya ta bata akan idan ta je kafin su kwanta da Alhajin ta sha don gudun ɗaukar ciki. Ba musu ta karɓa tare da wucewa ta yi gaba tana tunanin yadda za ta bullo wa lamarin. Duk sai ta ji wani iri. Dressing ɗin da ta yi san bata ji daɗin shi ba, amma saboda akwai abin da ta ƙudurta a ranta sai ta daure ta shanye. Bata nuna kamar kayan sun sanya ta baƙin ciki ba. Shi kuma Alhajin ya miƙe zai bi bayan ta, Hajiya ta tsayar da shi tana yi mishi magana akan dan Allah kada ya bari Jihan ta ɗauki ciki. Wani irin shi'umin murmushi yayi dan shi ya san me ya shirya akan Jihan ɗin. Ya san Nawazuddin sosai, akwai 'yar tsama a tsakaninsu. To amfani da Jihan ɗin zai yi ya zuba mata tsafi a ciki ta mutu. Dan babanta ya yi mashi wani irin laifi da ta shafe su can. Sai dai bai nuna Hajiya hakan ba, ya ce mata ba komai zai kula. Da haka suka yi sallama ya bi Jihan suka fita. Tunda suka ɗauki hanya barin gidan ta ƙurawa hanyar idanu sai kallo take, shi kuma Alhajin bai lura ba yana tuƙi. Da haka har suka fita garin Abuja suka ɗauki hanyar Kaduna. Sai ƙarfe 8 na dare suka shiga garin Kaduna. Kai tsaye wani katafaren gidansa da ke unguwar su layin ya nufa da ita. Gesa su ne, akwai 'yan sanda biyu da ke tsaron gidan da kuma 'yar aiki guda ɗaya. Hakan zai nuna maka babban mutum ne. Da alama kuma ya aminta da waɗanda suke cikin gidan. Ciki suka shiga tana biye da shi babu musu kamar wata raƙumi da akala. Cikin wani tamfatsetsen bedroom ya shiga da ita, sai kallon hanya take yi. Duk inda suka bi ta gani kuma ta haddace. Suna shiga ya fara cire kayan jikinsa, ya rage daga shi sai shirt kafin ya shiga cikin toilet don yin haɗe-haɗensa na tsafin nasa. Tana zaune tana tunanin me mafita, me ya kamata ta yi. Can wani idea ya faɗo mata na wani labari da ta taɓa cin karo da shi a media. Wata ta yi wa mijinta. Shiru ta yi tana jiran fitowarsa, tsabar ma mugunta ya shirya mata sai bai ce ta yi wanka ba. Sauri sauri kawai yake yi aiwatar da abin da yake so. Saman gado ya hau tare da shirya shirt ɗinsa yana faɗin, "Ta zo mana." Tsirara haihuwar uwarsa ya yi a gabanta. Yau shine karo na biyu da ta ga wannan tashin hankalin, amma ta daure ta danne bata nuna mishi za ta tirje ba. Cikin dakiyar zuciya ta ce, "Ina son shan ruwa mai sanyi da fruit kafin mu yi komai. Kai baka ga hanyar da muka sha ba ne? Ai ina jin yunwa." Dan kwaɓa fuska ya kafin ya ɗauko waya ya kira mai aiki akan ta kawo mata. "Yau Alhaji, bana son a yanka min fruit ɗin don ina da ƙyanƙyami sosai. Ni zan yanka da kaina don bana son datti." Dariya yana faɗin, "Ai dama baki kalar datti ba." Murmushin dole ita ma ta yi tana mai duba time a wayar Adiba da ke hannunta. Shi kam ko a jikinsa. Dan ya san sai Hajiya ta saya imanin su ta yadda ba su yi wa mutum musu kafin ta fara ɗaura su a network. Jihan kuma akwai basira, ta fahimci hakan ne shi yasa ma bata nuna musu ita ta fita daga tarkon su ba, tana ciki ba za ta yi musu musu ba. Ta nuna. Ba kunya ba tsoron Allah mutumin nan yana kwance tsirara har mai aikin nan nasa ta kawo mishi abin da ya buƙata. Da alama shi da mai aikin ma suna sheƙe ayarsu tunda bai rufe jikinsa ba har ta shigo. Saman bedside drawer ta ɗaura tire ɗin tare da yi wa Jihan sannu ta juya ta fita. Fruit ne irin su apple, ayaba, lemu da sauransu. Sai wata 'yar madaidaiciyar wuƙa mai kaifin bala'i tare da robar ruwa mai sanyi da glass cup kwara ɗaya a saman tire ɗin. Matsowa Jihan ɗin ta yi tare da fara ɗaukar ruwan, ta yi bismillah ta buɗe robar ta sha. Daidai lokacin kuma aka kira shi a waya, da yake wayar tana kusa da shi sai ya ɗauko ta yana faɗin, "Bari ma na sanya ta Airplane mode don kada a takura mana da kiraye-kiraye muna tsaka da jin daɗin mu. Mutane ba san lokacin da ya dace su kira mutum ba. Su dai idan buƙatar su ya taso shi kenan. Bai kai ƙarshen nan maganar ba ya ji wani irin azaba ya ziyarce shi. Da iya ƙarfinta ta sanya wukar da aka kawo mata don yanka fruit ta yanke mishi gabansa. Daga tushensa ta yanke, ba ma sama-sama ba. Tana yankewa ta yi wurgi da wukar tare da ɗaukar wayarta ta fusge nashi da ke hannunsa ma ta haɗa duka biyu ta nufi waje da uban gudu. Ihu ya kurma tare da yunƙurawa amma ya kasa tashi. Nan take jini ya fara gangarowa. Ihu ya ci gaba da wage muryarsa ta yana kurmawa. Jin ihunsa ya sa 'yan sandan da ke bakin gate suka nufo ciki da gudu. Ita ma mai aikin da gudu ta nufo ɗakin. Laɓewa bayan wani ɗaki Jahan ta yi. Tana ganin 'yan sandan suka wuce zuwa ɗakin nasa. Bayan sun wuce ta fito a guje, gaba ɗaya jikinta rawa yake yi saboda tsoro. Gudun ceton rai za ta yi, fitowar da ta yi kuma ashe mai aiki ta ganta. Da gudu ta kira 'yan sandan tana gaya musu ga ta can, ga ta can. Kafin su zo ma tuni ta isa bakin gate, sai dai gate ɗin a rufe yake da kwaɗo. Tsabar bala'in tashin hankali da take ciki, bata san lokacin da ta kama gate ɗin ta haye ta da waje ba. Gaba ɗaya wayoyin saman ginin sun ji mata ciwo, amma bala'in da take ciki ya fi wannan. Ta san idan suka kama ta a cikin wannan gida to sai dai gawarta. Ta san wanda ta yi wa wannan aika-aikan ba ƙaramin mutum ba ne. Yayan Faruk ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Faruk wanda ya yi ƙoƙarin lalata rayuwar Hanan a Katsina na baya. To yayansa ne wannan alhajin. Dama idan bala'i ta yi bala'i za ka yi abin da ba ka yi zaton za ka iya yi shi ba. Yanzu dai bala'i ta sa Jahan haura saman gate. A guje 'yan sandan nan suka buɗe gate suka rufa mata baya. A haukace ta hau saman hanya tana gudu, kakanta babu ɗan kwali. Saura kaɗan wata dan ƙadariyar mota ta taka ta. Har ta ɗan buge ta ta faɗi ƙasa ma, da alama ta ɗan ji ciwo. Dan ma dai Alhaji ya sa direba ɗan hannu ne, ya iya tuƙi sosai. Shi yasa ya yi nasarar taka birki a cikin wannan yanayi. Ganin ta faɗi ƙasa ne ya sa matuƙin motar ya fito da sauri ya nufo ta. Dan ya ganta ƙaramar yarinya ce, ba wata babbar mace ba. Zaro idanunsa ya yi yana faɗin, "Arif, ka zo ka kalla, ta ɗan ji ciwo fa, ka zo ka duba ta, kuma kaga wasu ne suka yi binta." Yana zaune a gaban motar, shi dai burinsa a zo a kai shi wajen Heartbeat ya ganta su gaisa, amma Asif zai bata musu lokaci. Tunda bata ji ciwo ba sosai ba, Allah ya tsare ba su buge ta sosai ba, ba sai ya wuce su tafi ba. Me na wani kiran shi ya zo ya ganta? Dama sun ce da Akila suna zuwa ne, yau za su je su gaisa da Ami, ita kuma Akila ta gaisa da Arif, shine suka shirya tsaf za su je. Ganin sai kiransa Asif ɗin yake yi ne ya sa shi fitowa yana jan tsaki. Asif ya ɓata mishi rai. Daidai lokacin kuma 'yan sandan suka iso wajen, da yake unguwar na manya ne, babu jama'a, kowa yana cikin gida. Kallo ɗaya ya yi mata ya kawar da kansa yana faɗin, "Me yasa kake ta kira na ne wai?" Ita kuma buguwar da ta yi nan ne yasa take ganin jiri-jiri, ba ta wani jin me suke faɗi sosai. Miƙewa ta tana wani tangal-tangal kamar za ta faɗi. Ga uban gudu da ta sha. Ga dirar da ta yi ta saman gate, kafarta na ciwo. Bugu da ƙari duk ta kukkuje jikinta da wayar da ke saman gate ɗin ta ji ciwo. Askwana Asif ya ce, "Arif, wallahi she is resembling uncle face. They look alike. I think sister Rimsa ce. Daughter uncle ce ita ma. Kalli fa face ɗinta ka gani." Hararar shi Arif ɗin yayi yana faɗin, "Zaka wuce mu tafi ne ko kana gaya min she look like uncle? Wai ka manta nan ƙasar uncle ne? To dole akwai masu kama da shi mana. So please let's go. Ina son mu dawo na kira layin dan na yi magana da mai Ramsha. Ina missing ɗinta, tun safe ba mu yi magana ba." Kasai su 'yan sanda da suka iso yanzu suka yi da cewa, "Ke, wuce mu tafi." Maganar da suka yi kuma ya sa Arif da Asif ɗin gaba ɗaya jiyo da kallon su a kansu. Da kallo ɗaya Arif ya yi musu ya fahimci marasa gaskiya ne. Shi ma Asif a nasu tunanin ya san dole wani abin za su yi mata. Duba kuma da irin shigar da yake jikinta, watakila fyaɗe suka yi ƙoƙarin yi mata ta ƙiyarda, shine ta gudu suka bi ta a tunanin Asif kenan. Shi kam Arif kai tsaye san ba su da gaskiya. Ƙoƙarin kama ta suka yi, Asif ya ce ba zai yiwu ba. Babu wanda ya isa ya kama ta dan ta yi mishi kama da Uncle Hussein. Ko ba yarsa bace, dole zai taimake ta saboda albarkacin kamar da fuskar su ta yi. Da haka sai ya tsaya tsayin daka akan lalle ba za su tafi da ita ba. Jingina da jikin motar Arif ya koma yayi tare da goya hannayensa a saman fafaɗar kirjinsa yana kallon ƙarfi hali irin na Asif. Shi ya dage a dole lallai sai ya tafi da ita, yarinyar da bai santa ba. Kawai daga ganin wasu sun biyo ta a cikin daren nan ya wani tsaya shi dole sai ya taimake ta. Gashi ba shi da ƙarfin ko na ɗaga kwalin sweet. Su kuma 'yan sandan da suka biyo ta sun ce lallai sai sun tafi da ita, domin kuwa ta aikata laifin da dole su kashe ta. Wani dogon tsaki Arif ɗin ya ja, Asif yana ɓata mishi lokaci. Ya ƙosa ya koma gida ya kalli Rimsha su yi video call, yana kewarta. Yana tsaka da tunani bai ankara ba sai jin wani ƙara na saukar mari mai sauti yayi. Cikin sauri ya dago kai tare da kai kallon sa kansu Asif din. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya wanke Asif da wani mahaukacin mari. Da sauri Asif din ya dafe kuncinsa da hannunsa, idanunsa sun yi jawur saboda ba ƙarya ya maru. Kankace mai ɗayan ya sake kwashe kafafunsa inda ya zube a ƙasa. Nan fa suka yi yunƙurin yi mishi ɗan iskan duka domin su tafi da ita. Wani irin mugun ɓacin rai Arif ya ji, wadda ta sa bai san lokacin da ya raba jikinsa da jikin motar ba ya yi kansu. Cikin zafin nama ya hau jibgansu tare da watsi da su kamar an aiko sa. Nan take ya koma ainihin waye shi, wato ya koma jami'in CII, cikakkun jarumai masu ba da rayukansu akan al'ummarsu.
Rai a matuƙar ɓace ya yage rigar jikinsa domin tana takura mishi wajen jibgar su yadda ya kamata. Haka ya ci gaba da ba su a jikinsu. Shi kuma Asif sarkin tausayi bai ma damu da wani hali Arif ɗin yake ciki ba. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.